Wanda ya je raba tsakanin uwa da ɗanta, Allah sai ya raba tsakaninsa da shi da masoyinsa gaba ɗaya ranar tashi alƙiyama. Fashin bakin wannan hadisin shine hadisi ne Imam Ahmad ne ya ruwaito shi, Allah ya masa rahama, a cikin Musnad nasa. Kamar yanzu ko da dabba ce, ka je kasuwa an kasa akuya da 'ya'yanta, sai ka saye uwar ka bar 'ya'yan, haram ne, bai halatta ba. Wani abu ya faru da uwa da ɗanta, tana goyensa ko tana goyon 'yarta, sai ka je ka ɗauke uwar ka bar 'yar. Annabi ya ce duk wanda ya wannan sai Allah ya raba shi da masoyinsa ran tashi alƙiyama. Ko mahaukaciya ce aka same ta da ita da 'yarta, in dai ba wani abu take yi na kamar za ta kashe 'yar ba, to a batta da 'yarta a ci gaba da kula da su su biyun gaba ɗaya. Kar ka ɗauke 'yar mahaukaciya a jikinta ka ce ai mahaukaciya ne, a batta ita ta je ta yi ta haukata, an ɗauke 'yar. An ce akwai mahaukaciyar da aka mata haka sai haukata ta daɗa ƙaruwa. Kaga mahaukaciya ne dai, amma da aka zo aka ɗauke mata ɗan jaririnta ta tada hankali. To anan nake so yan uwa su gane haɗarin mutum yana zaune da matarsa, wani uzuri ya shiga tsakaninsa da matarsa na saki, ya rabu da ita, kawai sai ya je ƙwace ɗansa jariri a hannun uwar saboda yana fushi, ko ya ƙwace ɗiyarsa ƙarama ana shayar da ita, ko ma an yaye ta ma tana rarrafe. Yawanci gaccewa ake, ka je ka karɓi ɗanka, kakka bar mata, kakka bar mata ɗanka. A ɗanka ai ba kai ɗaya ba ne, ɗanku dai, tunda ba kai ɗaya ka shiga ɗaki ka samar da shi ba. Da aka kula da wannan, yawanci za ka ga wasu masu addini ne amma sai su ta mu'amala irin ta marasa addini. Shi tsakanin ɗa da uwa ya fi ƙarfi tsakanin ɗa da uba. Wani zai ce ai ni ma ɗana ne, ya za ta raba ni da ɗana ta tafi wani wuri? Amma kowa ya sani ɗa ya fi shaƙuwa da uwarsa, kuma uwa ta fi shaƙuwa da ɗiyanta. Da haka sai mutum ya zo matarsa ta yi masa laifi sai ya sake ta, kawai sai ya je ko ƙannansa mata ko yayyansa ko wata bazawara a gidan sai a ɗauko min ƴar, ni zan riƙe ta wallahi, tunda an yi rabuwa na rashin mutunci. Annabi yana cewa duk wanda ya raba tsakanin ɗa da uwa, Allah sai ya raba tsakaninsa da masoyinsa ran tashi alƙiyama. Shi yasa manzo Allah yake cewa almar'atu ahaqqu bi waladiha ma lam tankihi. Idan an sake mace a aure, mace ita tafi cancanta ta riƙe ɗanta matuƙar ba ta yi aure ba. Idan ka sake mata da jariri ko da yaro ƙarami tana goyonsa, kuka rabu, wa ya fi cancanta a shari'a ya riƙe ɗan? Uwa ita take riƙe da in ba ta yi aure ba. Amma idan ta yi aure, to wannan alƙali sai wani hukunci kuma sai a duba maslaha ko a maida maka idan ɗan bai zai tozarta ba. In kuma an ga kai ma za ka je ka miƙa shi hannun kishiya ne ta yi ta azabtar da shi, to gwanda a bar shi a wajen uwar matar ko ƴan uwan matar. Dan mu ɗin ma ba kirki ba ne da mu. Yanzu mutum zai zo ya saki matarsa ya je ya kwato ‘ya'yan saboda yana ƙarfi, yana da iko. Amma idan ya zo ko ‘yan ya sai ya ba wa kishiya, kishiyar wannan zamanin, kishiyar da take zuba wa ɗan kishiya shinkafar ɓera, kishiyar da za ta iya kashe ɗan kishiyarta. Ka tafi kasuwa kana kwaramniya, ana ta azabtar da ƙaramin yaronka da ka sake uwarsa. Ka tafi makaranta ko ka tafi aiki kana kwaramniyarka, amma kuma ka bar ɗa yana hannun matarka sabuwa da ka auro, tana ta azabtar da 'yar wata. Bai da kyau. Wani kuma mai rauni ne a cikinku, baya ma iya bibiyar me ake wa 'ya'yansa, ba zai iya tambayar 'ya'yansa an ba su abinci ko ba a ba su ba, ba zai iya ba, iya da rauni. To kaga wannan ai bai kamata ka bar 'ya'yanka cikin wahala ba.
So ya kamata a kula, ku daina raba tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Qala Aliyu radiyallahu anhu: wa haba li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gulamaini akhawaini. Annabi ya bani wasu yara guda biyu 'yan uwan juna. Yace fa bi'tu ahdahuma, 'ya'ya guda biyu ne annabi ya bashi yara. Shi Aliyu sai ya kai ɗaya kasuwa, 'yan uwan juna ne, wa da ƙani, ko Hassan da Husaini. Aliyu da ya zo bayi ne, sai ya kai ɗaya kasuwa sai ya sayar. Sai manzo Allah ya ce ruddahu ruddahu, ka dawo da ɗayan, ka dawo da shi, ka dawo da shi. Kenan ba daɗi ka raba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Yaran da suke yaya da ƙani ne suna tare, ko ana ganin sun shaƙu, a zo a raba tsakaninsu alhali babu wani uzuri na dalili karɓaɓɓe. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ne ya rawaito shi, Ibn Majah, amma Albani ya ce yana da rauni a cikin Al-Mishkat, hadisi na 3362. Wa min zalika an yaju al-mamluka wal jariya. Daga cikin laifuffuka da shari'a ta haramta, mutum ya bar bawansa cikin yunwa. Kana da yaro bawa ko kana da bawa da kake riƙe da shi, sai ka bar shi cikin yunwa, da kuma baiwa ita ma ka bar ta cikin yunwa, wannan bai halatta ba. Wadabba, wanda ya daura dabba shi ma ya bar shi a cikin yunwa, shi ma ya haramta. Kamar ka daure rago ka bar shi a yunwa, ka daure akuya baka bata abincinta baka tafi kasuwa, wannan haramun ne ko da ku dabba ce. Da bawa da baiwa da dabba duka, duk wanda ya ba su a yunwa bai ciyar da su ba, ya aikata laifin da zai iya kai shi wuta. Manzo Allah ya ce kafa bil mar'i isman an yahbisa amman yamliku qutahu. Ya ishi mutum laifi ya daure, ya kame, ya tsare wanda abincinsa yake hannunsa. Kaga wannan hadisin hadisi ne sahihi, Imam Muslim ne ya rawaito shi. Kamar yanzu yan kurkuku da ake barin su a cikin yunwa ba abinci, haramun ne. Komin laifin mutum kar a bar shi da yunwa ba abinci. Kamar yanzu mutum yana da iyali, kurin ya gudu ya bar su, ya bar su cikin yunwa, an yi magana wai gari yayi zafi ya gudu. Ka aikata haramun, kuma duk inda zaka je neman abinci ba za ka ci nasara ba, saboda ka tafi ka bar wanda tamliku qutahu, kai kake mallakan cinsa da kuma shansa. Haka duk mutumin da ya tafi ya bar iyalinsa ba abinci, bai kawo musu abin da za su ci ba, shi dai je ciyar da kansa a kasuwa ko kuma a wajen aiki, amma gidansa ba abinci. Kafa bil mar'i isman an yudayyi'a ko an yahbisa amman yamliku qutahu. Ko akuya ce ka daure ta, kace ka manta ka tafi kasuwa baka bata abinci ba, ta yi ta kuka a shinge. Ko shanu da ka sayo kana kiwo, ka tafi ka bar su baka ba su abinci ba, wallahi ka aikata laifi kuma sai Allah ya maka azaba. Da haka mutane su kula irin ɗabi'an nan da ake mutum kawai yayi disappearing, a nemi mutum a rasa. Sai mace ta zo tana maka sallama a ƙofar gida, tana kuka, ga yara ga jarirai, me ya faru? Wallahi ubansu ne ya gudu. Yanzu a garin nan yayin da ake kenan, da mutum gari ya masa zafi, wallahi sai ya bari kuɗin hayansa ya kai watan 11, a watan 12 zai biya kuɗin, sai ya disappearing, sai ya gudu, sai a neme shi a rasa. In ya je sai ya karya sim card ɗinsa a inda yake, ta neman duniya, ya je ta neman abin, sai ya ce sa san yadda za su yi. A ga mace ta fita tana bara tana roƙo, wannan laifi ne. Ko kuma a ce ai ta koma gidan iyayenta. Duk wanda ya auri mace kuma ta koma gidan iyayenta ba da izinin iyayen ba, abincin rananta da na daranta da na safiyanta duk yana kanka kai mai gidan. Idan ubanta bai yafe ba, wallahi sai ka biya shi a kiyama. Dan a wannan lokacin tunda ka riga ka aure ta, to cinta da shanta da suturarta da komai nata ai yana kanka ne. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa, da haka laifi ne mutum ya ki ciyar da matarsa. A ka'ida a shari'a, in ka kori matarka ka ce tafi gidan ubanki, ka zagi ubanta, to shikenan, to haɗa ta da buhun shinkafa da jarka ta man gyaɗa da kuɗin kashewa. Ƙwarai kuwa, to ai da ka kai ta a lokacin ai matarka ne, tunda baka sake ta ba, ko ba ka ba ne? Tunda baka sake ta ba, wa zai ciyar maka da ita? To wani ma idan ya tashi akar makalla sai ya kora maka yar har da 'ya'yanta guda bakwai. Ka ba shi ya, ya gama cin moriyarta, ta tara masa 'ya'ya, Ta masa laifi sai kore ta. Kaga yarinya ta taho gida da 'ya'ya bakwai, wani yana gudu, wani yana rarrafe, wani yana tafiya, wani a goyo, wani kuma daman ba a gama yaye shi ba ma an yi cikin ɗan uwansa. A zo maka a zube maka a wannan halin. Na rantse da Allah malam, in aka haɗa maka yara ƙwaya biyar a yau, aka ce fita ƙofar gida ka siyo musu biredin da za su karya, biredi kawai, za ka gane kuranka. Amma wannan karatun ba za ka gane shi ba sai ka tambayi mai siyan biredi da safe, zai gaya maka na nawa yake siya. Wallahi gwangwanin madara yanzu guda ɗaya nawa ne? Ka haɗa yara biyar, gwangwanin madara nawa za ka zuba musu? Shayi, siga na nawa za ka zuba musu? Man wannan ba ni sunan shi, in dankali ma za ka soya musu mai arha na bakin titi, na nawa za su ci? Amma sai ka zo da matarka ka kore ta ta tafi gidan ubansu. Uban fa masara ma sai yayi awo. Sai ka ce sai bayan wata 3 zan neme ki. Ka aikata haramun, wallahi sai Allah ya kama ka. Kafa bil mar'i isman an yahbisa amman yamliku qutahu. Ku fahimci wannan. Da haka yaji mai kyau, in ka kori mace, tunda dai auren ku yana nan, to haɗa ta da abincinta. Haɗa ta da abincinta. Wani mutum aka ce aka kawo iyalansa suka kawo mun ƙararsa cewa dan Allah malam kai wa babanmu nasiha. Na ce ai ban san shi ba, me yake muku? Wallahi wai idan ransa ya ɓaci da ashar yake dawowa gida. Zai fara ɗura ashar tun daga bakin ƙofa, sai ka ji matan gida suna cewa to yau fa abin nasa ya tashi. Idan ya zo zai kori kowa daga uwar gida har zuwa jariri. Aka ce jariri ma yadda ya ɗura mai ashar ya ce ya fita ya bar mai gida. Kawai shi idan an masa laifi kowa ya fita ya bar gidan. Shi kawai bai so ya ji motsin wani ɗan adam a gidan nan gaba ɗaya, da uwa da ƙannanta da waye da kowa da kowa. Wallahi haka ake fita su shiga makota su je su kwana, sai makota sun yi layi sun zo suna ba shi haƙuri. Wannan magidanci ne a garin Kano. Saboda babu wata hukumar da za ta ladabtar da shi, ba wani babba da zai masa faɗa. Kuma a ciki akwai yara 'yan mata. Babban ma dalilin da aka kama na kes ɗin kenan. Yarinya budurwa tana yawon a anguwa, ina za ta kwana, ina gidanku, ubanta ya kore ta, ya rufe ƙofa, ya ce wallahi kar ta dawo masa. Budurwa a irin wannan yanayi. Ku ji tsoron Allah, ku rinka sauraron ilimi dan kar ku halaka. Wa min zalika an yadriba dabbata darban waji'an. Daga cikin laifuka shine mutum ya daki dabba duka wanda yake zai mata rauni. Dukan dabba, hatta dukan dabba, ha kawai mutum ya ɗauki abun duka ya samu akuya ko rago ya ɗauke shi ya jefe shi da dutse, ya dake shi ɗin nan, me ya maka? Ka kore shi ya fi maka sauƙi, amma in ka jefe shi ka dake shi, duk wanda ya dake dabba, za mu karanta hadisi a nan, sai rabban nan ta rama rana tashi alƙiyama, sai Allah ya kama shi akan dukan dabba. Ko dabbar kai ka mallake ta, ka mata duka da za ka mata rauni ko ka cutar da ita. Wala yaqumu bi kifayatiha, baya iya tsayawa ya kula da ita. Aw yahmilaha fawqa taqatiha, ko kuma ya dora wa dabbar abin da ba za ta iya ɗauka ba. Kana da jaki ka dora masa kayan rabin akori kura, ai baka kyauta ba. Kana da saniya ka zo ka lafka mata keken shanu, ka lafka mata wato buhunan siminti ya wuce hankali. Buhunan simintin da a kori kura ma idan an ɗora mata ba lallai ta iya ja ba, amma da yake dabba ne mara rai, sai ka ɗora shi, saniya baya magana, ai ta lafkawa. Ko a kori kura ne idan aka ɗora mata wannan simintin, wallahi sai an canja mata taya ko kuma sai an yi da gaske ƙarfe. Amma ya ga mutane musamman a ƙauye inda babu hukuma ba doka. To ban sani ba ma a birnin akwai wata hukuma masu kula da hakkin dabbobi ne? Babu, babu. A ƙauye inda ake ɗaukan buhuna na dawa, buhunan gero, buhunan masara, kawai mutum idan yana da keken shanu, kawai ba ruwansa, ba wani kilo da za a ɗora musu, ba wani baturen da ya nuna kilo nawa za su iya ja, ba a tambaye su ba, ba a gwada lafiyarsu ba. Kawai za a ɗaura mai, in dai zai motsa wannan bijimin, to kawai za a ɗora masa. Shi kuma za a yi ciniki duk buhu ɗaya zai kai shi a 500, zai yi ta ɗorawa iya ƙarfi. Kuma bijimin nan in ya zo hawa ya gagara, a ta dukansa, dole sai ya tsallaka. Wallahi sai Allah ya muku hisabi akan wannan ɗabi'ar. Kaga wannan abun yana nuna mana akwai gyara a gwamnatocinmu. Ya kamata a ƙauyuka a samu wasu hukumomi. Shi yasa muka ce ba yanda za a yi a rayuwa mai daɗi babu shari'a. Yanzu a local government idan akwai wani ofishi da gwamnati ta buɗe, ta samu masana addini ne, menene hukuncin shari'ar Allah akan kula da dabbobi? A ɗauki wasu malamai a sa suna kula, duk wanda ya ɗora wa jakinsa Sama da kayan da zai ɗora mai, laftun da yawa jaki za a kama shi, za su kiyaye. Amma yanzu a ƙasar nan wane ne in ya zo zuba wa jaki bulo, ko waye in ya zo zuba wa jaki yashi ko ƙasa, ko zuba wa jaki kankare dutse, wa yake nuna yake duba kilo nawa zai samu? Kawai sai dai mai tausayi ya ce a rage, a rage. Amma wallahi wani zai talabkawa ne sai jakin sai ya tsiri gaba ɗaya. Wani ma zai ashar ne wa jakin ya ce ina bashi dusa. Duka wannan jahilci ne ke jawowa. Allah ya sa muna ganewa. Da masu kiwon kaji suna ainihin barin kaji cikin yunwa, ko ba sa ba su ruwa wadatacce, ko ba sa ba su abincin da ya dace da su, musamman masu yin kiwon kaji na zamani. Ku rinka bincikawa, kajin zamani ba iri ɗaya suke da kajin gida ba. Kajin gida suna iya cin bola su rayu. Wanda wani abu da zaka iya lura ma da shi, wani laifin Allah zai sauke. Yanzu idan mutum yana kiwon kajin gida sai kaga he shekara bai sai musu abinci ba. In yi magana, ai na gida ne, na gida ba sa ci, na gida ba sa sha. Mutum yana kiwon kaji amma bai tanadar musu ruwan da za su sha ba. Kawai za a kore su da safe su fita, wataƙila su samu kwatan da za su sha ruwa, wataƙila ba su samu ba. Amma kuma kana jin naka ne, in an zo sayarwa za ka ce naka ne. A tura su su yi ni a bola suna cin kashi, suna cin ƙazanta. Da wannan ne fa kake zuwa ka je a balle maka a bakin titi ka ce kai kazan na akwai zaƙi, amma ka tambaya me aka bata ta ci. Mu yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. In dai kiwo ne da sunan kiwo, dabba za ka kiwata, to dole akwai abin da za ka bashi. To masu kiwon kajin bature, to su kuma ɗabi'a sun da dama an ce kajin bature ne, abincin fa da suke ci fa ba irin na kajin gida ba ne. To wani azaba yake musu a dole ya sa su su rinka cin abin da ba su saba suna ci ba, ce bari dai za su saba ne. Wani ma ciyawa ya je yanko a gona ya jefa musu, ya ce ka bar su, yunwa ma za ta sa su ci ai. Kuma yunwan ta sa suna cin ganyen. Idan kazar gida tana zuwa ta ci ganye ko ta ci karkashi ko ta ci kaza, ai wannan kazar ba za ta yi ba, ita ma tana da rai, Allah zai kama ka akai. Da haka ku kula da kyau, lallai duk wanda ya dora wa dabba abin da ba za ta iya ba sai Allah ya tambaye shi. Haka kuma duk wanda ya tsare ta ya hana ta abin da za ta ci. Faqad ruwiya fi tafsiri qawli Allah ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, cikin suratul an'am aya ta 38. Babu wata dabba a bayan ƙasa ko tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa ba ce al'ummomi ne irin ku, ma'ana su ma halitta ne irin ku. Kila yu'ta bihim wan nasu wuqufun yawmal qiyamah. Yanda za a yi sakayyar dabbobi shine za a zo da dabbobin da ka cuta, mutane suna tsira na tashi alƙiyama, da kaji da agwagi da awaki da tumaki da dabbobi da shanu da raƙuma da karnuka da aladu da duk abin da kuka kiwata kuka riƙe, za a zo da su, mutane suna tsira na tashi alƙiyama. Fa yaqdi bainahum hatta, sai an yi hukunci tsakaninsu. Hatta innahu la yu'khadhu lishati aljalha, su dabbobin za a kawo tsakaninsu. An gane? Dabbobin za a kawo a tsakaninsu. A ce akuyar da ta doki yar uwarta kurama, ko mutane kuna gani. Saniya da ta bugi yar uwarta kurama, kaza da ta caki yar uwarta kurama, ɗan tsako da ya taka ɗan uwansa kurama a tsakaninku. Su ya su za a sa su rama. Akuya mai ƙaho da ta tunkuyi mara ƙaho, rago mai ƙarfi da ya doki mara ƙarfi, ƙosashen rago da ya bugi mara ƙarfi, bunsuru da ya yi ta'addanci ya yi barbara wa 'yar akuya a dole tana kuka ba ta so, shi ma sai ya rama. Rago da ya bugi ɗan uwansa rago, mai ƙaho da mara ƙaho, wallahi sai an yi sakayya. Lishati aljalha, aljalha mara ƙaho, mina shatil karna, sai an yi sakayya da kuma wato akuya wacce take mai ƙaho. Kai, kiyashi da kiyashi sai an yi sakayya tsakaninsu. Kiyashi, cinnaka da cinnaka. Hatta yuqada lizurrati min azurrati thumma yuqalu lahum kunu turaban. Daga baya sai Allah ya ce ku zama ƙasa gaba ɗaya. Allah ya ce fa yuqalu, fa hunalika yuqalu lil kafir, yaqulu al kafir. A lokacin ne kafiri idan ya gani irin wannan abin da ake yi zai ce ya laitani kuntu turaba, ina ma da na zama ƙasa. In dai dabba ma da tsakaninta Allah bai batta ba sai an yi sakayya, to ni kan da ma na zama ƙasa ban zama mutum ba.
Da ma Allah bai tashe ni ba. Wa hada min ad-dalili ala al-qada'i bayna al-baha'im. Malam ya ce wannan yana cikin dalilin da yake nuna hatta dabbobi sai an yi hukunci tsakanin su, wa bainaha wa baina bani adam, kuma sai an yi hukunci tsakanin dabbobi da bani adama. Hatta innal insana law daraba dabbatan bighairi haqqin aw jawwa'aha, da mutum zai daki dabba ba tare da haƙƙi ba, ko jawwa'aha ya batta cikin aljuwa, cikin yunwa kenan, aw atashaha, ko ya batta cikin ishirwa, ka daure bujimi baka bashi ruwa, ka daure rago baka bashi ruwa ba saboda baya magana, ka tafi kasuwa, ka tafi bal ɗinka, ka tafi ni, kuma kai makullin kangon a hannunka yake, kuma baka ba su ruwa ba, sai can ka tuno wallahi na manta ban ba su ruwa ba. Wannan zaman ishirwan da suke ce Allah ya maka hisabi. Mutane ku gane cewa ba wai ana hisabi ne tsakanin mutum da mutum ba, a ana hisabi hatta tsakanin dabba. Au kallafa fawqa taqatiha, ko ya dora mata abin da ba za ta iya ba. Yanzu kamar mutum ne je yana hawa rago, rago ana hawansa? Ba a hawansa. Saniya, ka hau saniya, ko ka cika jaki ne ake hawa, doki ana hawansa. Wannan duk dabbobi ne da aka yi su dan a hausu, amma saniya ma ba a yi ta dan a hauta ba, an yi ta ne dan noma. Fa inna taktasu minhu yawm al-qiyama, wallahi sai an yi kisasi ran tashi al-qiyama, bi qadri ma zalamaha aw jawwa'aha, a bisa gwargwadon zalunta ta da kun yunwa da ya bata. Wa dalilu ala dhalika ma sabata fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalili akan haka riwayar Bukhari da Muslim daga Abi Hurairah, manzo Allah ce uzibat timra'atun fi hirratin rabatatha, an yi wa wata mace azaba akan mage kawai da ta daure ta. Mace ce Allah ya yi mata azaba a wuta saboda ta daure mage hatta matat ju'an, yunwa yunwa yunwa, magen nan ta sha uban kuka, yunwa, to ta daure ta ba yanda za ta kwance, dan haka yunwa ta kashe ta, aka zo aka zama ta zama mushe. Lahiya at'amatha wa saqatha, bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba. Iz habasatha, saboda ta daure ta. Wala tarakatha ta'kul min khashashil ardi, kuma bata batta tana cin ciyawa daga kuma arziki na ƙasa da Allah ya ba su na abincin su ba. Min hasharatiha, da 'ya'yan ƙwari, ba a batta ta ci ƙwari ba, kaji suna cin ƙwari, agwagi suna cin ƙwari, ba a batta ba, ba a ciyar da ita ba, ba a batta ta yi ba. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi bayan Abdullahi dan Umar.